أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya azurta mu, ya ba mu rai, ya kama wannan rana mai albarka ta ranar Alhamis, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Zulhijja, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1440 daidai. Kamar yadda muka sanar a jiya, yau in Allah maɗaukin sarki ya yadda za mu fara karatun goron sallah a cikin wannan littafi Mulakhas Adabi Zifaf fi Sunnatil Mutahhara na babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani, Allah maɗaukin sarki ya gafarta mishi. Ya ku ‘yan uwa, kamar yadda na bayani a jiya, waɗanda suka sanya ko kwamitin da suka sanya littafin nan, akwai abubuwan da suka kalla suka ga ya kamata a sanya wannan littafi ɗin. Daga cikin dalilan da ya sa aka za a sanya wannan littafi ɗin, saboda littafin ta ƙunsa abubuwa mabambanta akan abin da ya shafi wannan addini namu na Musulunci. Sannan abu na biyu, lura da yadda ‘yan uwa suke a majalisin, waɗansu sun shige game da al'amari na aure, ma'ana sun yi aure, waɗansu kuma suna kan hanya, waɗanda aka sanya musu rana kenan, waɗansu kuma suna shirye-shirye domin dabo suke yi, har yanzu ba su taka ɗin ba, ba sanya musu rana ba. To auren nan ibada ne jama'a. Ya shari'ar Musulunci ya ce a yi, ya ya kamata ka zauna da iyalin? To suka ga ya kamata wanda ya yi shiri, to dama yana ya yi shiri, shi kuma wanda bai shiri ba, to sai a ɗan mishi allura domin ya yi shiri. Sannan na uku, dalilin da ya sa suka sanya wannan littafin, yanda ake so idan lokacin sha'anin biki ya yi, yanda ake so a matsayinmu na al'umman musulmai mu gudanar da sha'un'una, kar mu siffanta da sifa irin na arna. To wannan shine suka kalla suka ga ya kamata a ɗan sanya wannan littafi. To fatanmu Allah maɗaukin sarki ya mana gudunmuwa, ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Kamar yadda na faɗi, sunan littafin Mulakhas Adabiz Zifaf. Idan aka ce mulakhas, abin da ake nufi shine takaitacce, summary, takaitaccen Adabu Zifaf. Adab shine ladubba. Az-zifaf, malamai na Larabci suka ce kalmatu zifaf tana nufin al'urs, shine sha'ani, ladubban, takaitaccen littafin da zai bayani game da ladubba na sha'ani na biki kenan. Kun gane ko? Idan aka ce azzifaf tana nufin al'urs, al'urs kuma sha'ani, sha'anin biki. Shi yasa ma a Larabce, in ji Larabawan, suka ce yuqalu lil mar'ati al'arus, akan ce wa mace, akan ce da ita al'arus, akan ce da ita me? Al'arus. Ma damat fi Ursiha, matukan tana cikin abin nan ɗinta, tana cikin me? Idan an mata yawa, tana amarcinta, matukan tana cikin amarcinta, shine urs. Wallahu a'ala wa alam. To wannan littafin zai mana bayani ne takaitacce game da ladubban da ya kamata mu gudanar da sha'ani bukukuwanmu fi sunnatil mutahhara, a cikin sunna tsarkakakkiya. Jama'a mun gane ko? Ma'ana abin da ya tabbata a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lil allama al muhaddis al faqih. Wannan littafin asalin shi ba mulakhas adabi zifafi ba ne, sunan shi Adabuz Zifaf ne, wanda kuma ya littafin shine babban malami al muhaddis, malamin hadisi, shahararren malamin hadisin nan al faqih, sannan kuma masanin fiqihu, masanin addinin musulunci, shine ash-shaykh. Akan ce ash-shaykhu. Kalman Sheikh yana da ma'ana guda biyu in ji malamai. Ma'ana na farko, akan ce ma dattijo tukub ash-sheikh, ana nufin dattijo wanda shekarun shi ya yi nisa a rayuwa, sai a ce da shi Shehu. Jama'a kun gane? Sannan akan ce ash-sheikh, ana nufin babban malami wanda yake da ilimi mai yawa, akan ce da shi ash-sheikh. Hausawa sai suka lalata suka ce ashek. Ana ce maka shek, to sunan wani katin kifi ne, sai ka ce gafata malam gyara. An gane ko? Yawwa. Ashek Abi Abdurrahman, babban malami Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ya rasu hijira na da shekara 1420. Yau muna shekara 1400 da nawa? Da 40. Yau shekarar shi nawa kenan da rasuwa? 20 daidai kenan. Ɗan wannan zamanin ne. Wayalihi, bayan ya kawo bayani game da abin da ya shafi wannan littafi na Adabuz Zifaf, sannan da ƙarke zai biyo bayan shi da wani darasi, alhuququz zawjiyya min sahihi fiqh sunna, haƙoƙin ma'aurata guda biyu. Haƙoƙin ma'aurata, matarka lokacin da ka aure ta, to ka sani tana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kanta. To wani insu irin haƙoƙi ne matarka take da shi a kanka? Jama'a kun gane? A matsayinka na musulmi, kafin ka yi aure sai ka san waɗannan, domin aure ibada ne. Idan kai zaman aure yadda shari'a ya ce, to sai Allah mai girma da buwaya ya baka lada. Amma ko idan ka yi yanda ka ga dama, ka ajiye karantarwar sunna, kai yanda ka ga dama, to baka da ladan komi, domin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Auren nan ibada ne. Jama'a kun gane? To tunda ibada ne kuwa, to zaka yi shi a bisa tsarin yanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Duk wanda ya sanya manzon Allah gaba gare shi game da al'amarin aurensa, to zai samu zaman lafiya da iyalinsa. Amma duk wanda zai ajiye karantarwar annabi ya ɗauko na waɗanda bai dace ya ɗauko tarbiyyansu ba, ya ce shi ne zai sa a gaba, su ne zai koyi da su, to ya taɓe kuma ya asara, kuma ba inda za shi. Yanzu ku duba ku gani waɗanda suke matan da suke fima-fimai na Hausa da wanda ma ba na Hausan ba, wai suna nuna ma su abin da suke cewa fima-fiman nan da suke yi suna nuna wa mata ne yadda za su zauna da mazajensu da maza da za su zauna da matansu. To ka kalli matan masu fima-fiman, duk cikansu zawarawa ne mafi aksari, saboda abin da suke kantarwa iskanci ne. Sun yi aure sun fita. To wacce ta aure ne ta fita, ita ce za ta karantar da ke saboda baki da hankali? Su dai masu iya magana na Laraba suka ce faqidu shay ila yuhdihi. Mutumin da bai da riga zai baka riga? Ban ji ba. A gani.
To haka nan mazajen, ka kalle su da kyau. Ba sun ce su suna karantarwa ba ne, yanzu su sun yi digirin digirgir wajen karantar da al'umma yadda ya kamata a yi zamantakewa na aure ko? To sai ka samu ɗaya daga cikinsu ya yi aure sama da 20. To yanzu mai wannan lalataccen ɗabi'an ne shine zai karantar da bayan Allah yadda ya kamata a yi zamantakewa na aure? Idan kana so ka ga zamantakewa na aure na shari'a, to ka karanta littattafan musulunci. Domin ko cikin littafin Bulugul Maram ka ɗauko, za ka ga ya ce babu ishratun nisa'i, kai babu love, ba shi ne ba? Allah ka shiryatar da mu. Min sahihi fiqhi sunna, kuma wannan haƙoƙin nan guda biyu malam ya cirato shi ne daga cikin littafin sahih fiqhi sunna na babban malami Abu Malik Kamal bin As-Said As-Salim, haka ya ce ko? Idad, wanda ya wannan littafi mulakhas, wanda ya samarin littafin Adabuz Zifaf ɗin nan, shine Abubakar bin Al-Amin bin Sulaiman Al-Anshawi, ma'ana Al-Anchawi, mutumin Ancau. Jama'a mun gane ko? Maktabatul Birri wal Adab ita ta buga wannan littafin. Allah maɗaukin sarki ya saka mu musu da alkhairi. Abin da makaranta a bangon nan shine yake a bango na biyu. Ismul kitab, sunan littafi, littafin da ke gaba gare mu sunansa Mulakhas Adabiz Zifaf, Mulakhas Adabiz Zifaf. Aljam'u wat tartib, hada littafin da tara littafin, wat tartib sannan da tsara littafin. Wane ne ya hada littafin ya samarin wancan littafin Adabuz Zifaf? Shine Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, mutumin Ancau. Jama'a mun gane? Idan aka ce aljam'u shine tarawa ko hadawa, at-tartibu kuma shine tsarawa, yanda aka tsara bugun littafin da kyautata shi. Wannan bawan Allah shine yayi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Annashiru, wanda ya watsa littafin a duniya har ya zo Zaria, domin littafin ba bazazzagi ba ne, ba a Zaria aka yi ba, daga wani wuri ne aka zo da shi nan. Jama'a kun gane? To wane ne suka ɗauki nauyin yaɗa littafin? Su Maktabatul Bir wal Adab, kun ji maktaba ɗin. At-tasmim wa tuba'a ko? At-tasmim shine tacewan littafin, wanda ya zauna ya tace, ya editing ɗin littafin, sannan kuma ya buga. Su ne Sharkatu Zaitun, Kaduna, Nigeria. Su ne wannan. Kaga shi littafin wanda ya yi mutumin Ancau ne, amma kuma yanzu yana ina? Yana Kaduna da zama. Saboda haka al'ilmu yarfa'u baital la'ima da laha, wal jahlu yahdumu baital izzi wal karam. Idan ka tsaya kana cewa ai kai dan wani ne ba za ka yi karatu ba, sai a wuce da kai, a wuce da saninka. Saboda haka abin da zai ɗaukaka ka shine karatu. Kar ka tsaya kana kai ba zazzagi ne, ba zazzagi ne, kai ɗan Zariya ne. Duk inda ka je a girmama ka, amma ka je ka zubar ma mutanen Zariya da mutunci. An sha yin wannan. Akwai mutumin da ya je Zariya, baya ɗan Zariya ne, ya bar Zariya ya tafi wani gari. Aka ce to ai tun daga ɗan Zariya garin ilimi ya zo, to ba za mu yi sallah ba, shine zai mana sallah. Sallar magariba jama'a. Aka gabatar da shi, ya ce to kun kafin in fara kun san mu ƙasar muke yi. Suka ce ai mun sani ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ya raka'a ɗaya, bayan ya gama ɗaya sai ya miƙe, da ya miƙe sai ya tsaya tsaye, bai karanta komai ba sai ya zauna. Aka mishi subhanallah, sai da ya sallame ya ce kun manta mu ƙasar muke yi. Saboda haka magariba ma ana mata ƙasar, ba a raka uku ba ne? Kaga tana ɗaya da rabi ke. Allah ka shirya da.
Ba ka kar ka tsaya kana cewa kai ɗan Zariya ne, ka tsaya kai karatu, gafarta malam, shine kawai. Huququt tab mahfuza. Haƙƙin buga wannan littafin baka da haƙƙin ka buga. Malam shi ke da haƙƙi ya buga littafinsa. At-tab'atul ula, kuma wannan shine bugu na farko. Tarihul isdar, shekaran da aka fitar da wannan bugu na farko shine watan Rabi'u Thani, hijira na da shekara 1437. Shekara 1437. Yau jama'a shekara nawa? Shekara 2 ko 3? Shekara 3 kenan. Sannan idan kana son ka ji malamin da ya wannan littafin, ka ji muryan shi, yana nan a raye har yanzu, wanda ya talhisin wannan littafin, ga namban wayan shi nan, 081 35 4023 ko 49. Saboda haka sai ka kira shi, sai ka ce mun ga littafi, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma za ka samu lada a kai, kayi zumunci. Allah ya maɗaukin sarki ya mana gudunmuwa. Littafin za ta karantar da mu me akan abin da ya shafi sha'un'una ko? Musamman ma na aure. Shin yanda muke yin shan'unan mu haka ya kamata? Wallahi jama'a, hatta babin walima ya taɓo. Ka je a tara maka take away guda 5 kaman jaki. Akwai bayani a za ka ji hukuncin abin da ka ci. Kai kuma ba a gayyace ka ba, ina da biki? Akwai hukunci. Yasa wato na ji daɗin littafin ƙwarai, ya taɓo kowa da kowa jama'a. Allah ya taimake mu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya fara littafin shi da basmala. Malam ya fara littafin nan da bismillah. Meye dalili? Dalili tabarrukan ne, tabarruk ne yake yi da littafin Allah mai girma. Alƙur'ani, suran da aka fari Alƙur'ani da ita, ita ce Suratul Fatiha. Sannan Suratul Fatiha da aka tashi fara ta, an fara ne da bismillah. Hakanan duk surorin da suka biyo bayanta an fare su ne da bismillah, sai dai bara'a. To akwai saɓanin malamai, ita bismillanta tana ina ne, ko bismillan sura ɗin yana ina ne? Waɗansu malamai suka ce yana suran da ke kafin ita. Allahu ala wa alam. Kun gane wannan da kyau? Allah ya taimake mu. Saboda haka waɗansu malamai suka ce ana fara bismillah ne a cikin littattafai saboda wani hadisi mai rauni, kullu amrin zibalin, duk wani al'amari da yake da girma yake da daraja ba a fare shi da bismillah ba sai ya zama mai yankakken albarka. Wannan hadisi ne mai rauni jama'a. A'a, kawai saboda lura da littafin Allah mai girma da buwaya ya fara ne da Alƙur'ani da bismillah ko? To shi ma shine sai ya fara wannan littafi da bismillah. Kuma duk abin da zaka fara shi da bismillah jama'a, Allah yakan sanya albarka a cikinsa. Ku duba karatun islamiyya, awa 2, awa 1 da rabi, domin ba a zuwa sai 4:30 cikakken zuwa. Kuma malaman ko sun zo sai dai su zauna su ta hira, sai ƙarfe 4:30 suke shiga aji, ƙarfe 6 kuma an tashi yara. Jama'a haka ne ko ba haka ba? To kaga hatta malaman sun ce sadaqatu, abin da na faɗi gaskiya ne, awa 1 da rabi. To amma yaro kaga tun ƙarfe 7 an tafi da shi makaranta, ya tafi boko, bayan an gama boko ƙarfe 12:30 an shiga lesin ƙarfe 1, ba zai dawo gida ba sai ƙarfe 3, ya dawo duk ya gaji. Yana cin abinci sama-sama a ce wuce islamiyya, haka zai zo yana hamma, kaga ya gaji, kamata yi ba zai ɗauki karatun islamiyya ba. To amma tunda ai ka ce karatun islamiyya musulunci ne tsaba, duk malamin da zai shigo sai ya ce bismillahi, ya Allah ina neman taimakon ka, ka sa su fahimci karatun nan, shine albarkan bismillah nan. Malamin nan yana fara karatun sai ga ya shige.
Ku daina dukan yara gafata malam dan ba su karatu ba, ka bari sai sun hau kan fo za ku ji da suke tabo karatu. Haka ne ko ba haka ba? Wani yaron kai ta karatun wallahi ba zai ce ba, kai ka ɗauka wallahi sai ya zama sai ka ji asma'ullahi alhusna yanda kake haka zaka kawai layi. Sai aka dambe a aji bakar ka dake shi. Ka ji malam Isa? Yawa. Allah ya mana gudunmuwa. Amma ka ga gashi an kashe kuɗi a wancan makarantar boko, amma kuma yaro baya yi. Me dalilin? Kar ku ɓata lokaci, bismillah ne kawai. Shi wancan ya zo yana tunƙaho, yana abin nan, yana ganin da dabarar shi yaran za su gane karatu. Bismillah shi na farko bayan an gaishe shi, abin da zai fara fitowa bakin shi, today is what? Ko ba shi ne ba? Sai su ce today is Monday. To darasin da za mu yi shi ne kaza. Yana tunƙaho in malamin Ingilish ne musamman shi ne darasin farko ko masu darasi na biyu, to kaga sai Allah ya shi da dabararsa. Amma kai ko tun da ka fara da bismillah ka nemi taimakon Allah, to sai Allah ya sa ale maka duk gajiyar nan, sai Allah kawar musu da shi, kana yin karatun su gane. Haji malamin islamiyya ya ji. Bismillahir Rahmanir Rahim. To da wannan ne sai malai ya fara da bismillah. Kaga kenan da iko Allah mu ma za mu fahimci me saƙon da malai yake so isar mana. To kai ma in kana so gafarta malam a fahimci zancenka idan ka je taɗi, to ka fara da bismillah. Ƙwarai da gaske. Ka ji wannan? Ƙwarai. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Al-muqaddima, mala ya ce gabatarwa. Innal hamdalillah, lallai godiya yabo ya tabbata ga Allah, nahmaduhu muna gode mishi, wa nasta'inuhu kuma muna neman taimakonsa, wa nastaghfiruhu kuma muna neman gafaran Allah, wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu, wa min sayyiati a'malina, hakanan da munanan ayyukanmu. Ya Allah ka kare mu daga munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu, duk wanda Allah ya shiryatar da shi jama'a, fala mudilla lahu, babu wanda ya saibatar da shi. Duk wanda Allah madaukin sarki ya shiryatar da shi, to babu wanda ya isa ya batar da shi. Shirya yana hannun Allah ne. Ka dage kuma ka dage da addu'a, ka doge akan yin addu'a, Allah madaukin sarki ya shiryatar da kai. Domin zukatan bayi ga baki ɗaya yana tsakankanin yatsu guda biyu na Allah. Yanzu sai Allah ya juyar da zuciyar mutum daga aikin alkhairi zuwa ga sharri. Yanzu sai Allah juyar da zuciyar mutum daga aikin sharri zuwa ga alkhairi. Shi yasa manzon Allah bai gushe ba yana yin addu'a ya ce Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jujuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. To mu yafi cancanta da mu dage da irin wannan addu'an jama'a. Mun gane ko? Allah ka shiryatar da mu. Man yahdihillahu, duk wanda Allah madaukin sarki ya shiryatar da shi, fala mudilla la, babu mai iya batar da shi. Wa man yudlil, kuma duk wanda ya bace, fala hadiya lahu, babu wanda isa ya shiryatar da shi in ba Allah ba. Jama'a kun gane? Ku duba babban manzo Allah yanda ya taimaki annabi, yanda ya ba annabi kariya. Amma kanin ya mutu mushriki. Mahaifin Aliyu bin Abi Talib. Kafirai sun zauna gefen shi. Manzo Allah zo yake ce mishi ya am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha illallah. Baffa na ka ce la ilaha illallah. Ka faɗi la kalimatan, kalima ɗaya ka faɗa na la ilaha illallah. Wallahi zan shaide ka a wurin Allah ka mutu kana musulmi. Inda annabi ne ke shiryatarwa to da shi ya shiryatar da wannan mafadin. Amma kanan ya mutu akan kafirci. Haka nan ya mutu akan kafirci. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ka shiryatar da mu.
Wa ashhadu, kuma na shaida, Allah ilaha illallah ko babu abun bauta da cancanta da gaskiya sai Allah, wahdahu la sharika la, kuma shi kadai yake ba shi da abokin tarewa. Wa ashhadu, kuma na shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammad, abduhu wa rasuluhu, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Jama'a, wannan muqaddima din da malam yayi mana, ya fara da innal hamdalillah zuwa abduhu wa rasuluhu, shi ake ce mishi hudbatul haja. Duk sanda manzon Allah zai fara wani abu, mitin ne, tattaunawa ne tsakanin shi da sahabbai, karatu ne zai fara, jama'a da shi yake farawa. Saboda haka ku gane ba daidai ba ne, bid'a ne idan za a fara taro a ce malam buɗe mana taro da addu'a, sai ka ce to shikenan, innal hamdalillahi nahmadu, shikenan ka sunnantar da taron. Mu ne ke kiran kan Ahlus sunna, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ina ne aka taba samun annabi ya taro ya ce aka raba kallah Malam Abubakar Siddiq buɗe mana taro da addu'a? Duk abin da za a ta sheka a ce ka yi ko a taron al'umma ne, wannan durƙuso da ake duk ba daidai ba ne. Kana wani durƙusa kana Mr. Chairman, Mr. Chairman kenan ka ce inna alhamdulillah, shi kenan gafarta bana. Abu na gaba da ya kamata mu kiyaye, ko da kuna da yawa, kai ne mai gabatarwa, sai ka ce wa ashhadu, kar ka ce wa nashhadu, ba a canzawa, wa ashhadu haka zaka ce, domin akwai waɗanda suke gyaran ire-iren waɗannan abubuwa sai ka ji a ce wa nashhadu, kuskure ne. Akwai irin addu'o'in da ya tabbata annabi yana yi a cikin sujada, a cikin tahiyya. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. Kaga da siga ne na mufrad na mai magana ko? To idan ka zo ko da kai liman ne, to sai dai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri. In ka ce na'udhu bika sai ka kawo dalili, ba a canza waɗannan. Waɗannan wurin haka ake baro su. Amma sai ka ga mutum da ya je haya musulun haya Islamic ko? Saboda haka yana ya dan fahimci larabci, saboda haka sai ya ce to ai mu muna da yawa, wannan shahadu za a kuma ce. Babu wannan, ba a canza su. Saboda haka ku sanya alama a wajen ba a canza su. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu nabi, shi ma ba a canza shi, haka ake barin su. Sannan anna Muhammadan, anna Muhammadan, ina kiran matasa musamman yan boko, ku ji tsoron Allah, iyayenku sun sanya muku suna Muhammad, amma saboda shi yanzu ya karanci boko yana ganin Muhammad tsohon yayi ne. Saboda haka shi yanzu in an tambaye shi waye sunan sai ce Muhammad. Mo mana MO suke amfani da shi, MO ne Ustaz, MO. To wannan kuskure ne. Kuma ka je ka duba duk dictionary da zaka duba menene Muhammad, me zai baka? Abin da zaka fitar da shi mummunan abu ne. Saboda haka wajibul manzil, ku je ku duba, idan muka zo gobe sai ku faɗa abin da ku fitar da shi. Sai haka ba ci gaba ba da irin waɗannan suna haka ake barin su. Babu wani suna Muhammad, babu wani ruwa da ya ce ya'ti min ba subhanallah Muhammad Rasulullah, ba wani ruwaya ba shi. Saboda haka ka bar shi wannan suna haka ake barin su. Jama'a kun gane? To Allah madaukin sarki ya taimake mu. Amma ba'adu, bayan haka, duk lokacin da ka kawo hudbatul haja ɗin nan, to ka kawo amma ba'adu. Musamman Imam al-Bukhari ya mishi babi, babu amma ba'ad, babin da zaka faɗi amma ba'adu bayan ka koro hudbatul haja. Kun gane? Yawa. To mu kiyaye duk sanda za mu dan tattauna ko tattauna ne ko menene, mu fara da hudbatul haja, akwai alkhairi ciki insha Allah. Fa hadha kitabu Adabi Zifaf, wannan littafin Adabu Zifaf ne lil allama, na babban malami, al-muhaddith, malamin bijimin malamin hadisi shine al-muhaddith jama'a. Babban malami, wannan matsayi ne, title ne, ba ko ake ce mishi al-muhaddith ba jama'a. Kun gane? Wannan girma ne. Kuma shi babban malami Muhammad Nasiruddin Albani bai taɓa ce ma kanshi al-muhaddith ba.
Mutane ne suka gane lallai ilimin shi ya kai a bashi wannan matsayin. Ba ku gane ba. Kawai yanzu kai sunanka wani, sai ka ɗauko dalin ɗin nan da ake sanya, sai ka ce yanzu kai sunanka daktawa ne. To sai dai ka zamo daktan mahaukata in ba kai karatu ba. Amma wannan dalin ɗin sai an yi karatu ake samun shi. To haka nan wannan almuhaddis ilimi ne cikin ilimin hadisi. Akwai wani martaba da mutum sai ya taka, sai ya yi wa'annan dirasat ɗin sannan ke samun wannan matsayi. Jama'a kun gane? Akwai ɗan uwa wanda yana matsayin yayana ne, amma kuma ajinmu ɗaya a makaranta. Ya tafi Sudan ya yi doktorin ɗin shi ya kammala. Shine Abdullahi Abdulkadir, muna ce mishi Balarabe, ɗan ɗan Malam Abdulkadir. To ya kamata za mu kira shi nan ya zo ya ɗan mana ya kawo mana tsaraba da ƙasan Sudan. Lallai a sanya. Muna kammala wannan lallai zai zo ya ba mu labari. Idan mutum zai zamo Dakta waɗansu hanyoyi, za ga shiga shi yaro ne, ba hurhura ko ɗaya, na fi shi tsufa. Amma Dakta ne, kuma larabci ya karanta. Allah ya sa ma abin da ya koyo albarka. Za mu janyo shi nan in Allah yadda. Alfaƙih kuma masanin fiƙihu, masanin addinin musulunci. Akan ce alfaƙih wanda yake da sani a cikin addinin musulunci jama'a. Domin annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu. To kaji fiqihu din ko? Wane ne wannan malamin? Shine ash-sheikh Abi Abdurrahman, shine babban malami Abu Abdurrahman, baban Abdurrahman, Muhammad Nasiruddin Al-Albani, shine Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu, Allah ya mishi rahama. Wannan karatun da ke cikin wannan littafin to an ciro shi ne a cikin wancan littafin na Adabuz Zifaf wanda babban malami Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi. To shi abin da wannan malamin wanda ya talhisi yayi, sai ya ce qumtu bi tajridi masailihi, ni abin da na yi na tsaya ne wajen in ciro mas'alolin da malam ya kawo a cikin littafin Adabuz Zifaf wa tartibiha, sannan da jeranta shi mas'alolin na jeranta, wa tabwibiha, sannan na sanya shi a babi babi jama'a. Shine aikin da shi Malam Abubakar yayi. Amma asalin littafin Adabuz Zifaf ne na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Abinda shi wannan malamin yayi shi kuma sai ya talkhisi ta yanda bi Tajrid, yanda ya ciro mas'alolin da malam Albani ya ambace su a cikin Adabuz Zifaf, sai ya kawo su cikin wannan littafin ya samarin su. Kun gane ko? Malam ya ce na yi haka ne ba domin komi ba, liyashula muraja'atuhu, domin muraji'an littafin ya zo cikin sauƙi ga ɗaliban ilimi. Kun gane ko? Wal ihata bihi, sannan kuma domin shi ɗalibi ya kasance ilim ya kewaye littafin cikin sauƙi. Domin idan ka ga wancan littafin, na so a ce na zo da littafin ainihin na Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ɗin, littafi ne tana da girma, ta kai kamar Bulugul Maram. To yanzu idan ka ga littafin, musamman wanda baya son karatu sosai, sai rai sai jikin shi ya ce ras zuciyar shi. To amma sai kaga wannan ɗan ƙaramin littafin nan da nan cikin mintoci kaɗan sai ka, kun gane? Kuma abin da malam ya kawo a nan duk cikinsu suna na cikin wancan littafin, amma ya talhisi ne. Wa qad hafaztu ala nafsil muallif, malam ya ce sai dai na kiyaye ƙwarai da gaske wajen na kiyaye nassin da shi malam Albani ya kawo a cikin littafinsa. Walam azid alaihi shay'an, ban ƙara mishi komi ba, duk abin da ya kawo haka na kawo shi, ba abin da na ƙara mishi. Me yasa malam yayi wannan? Ilman bi annal qari'a bi hajatin ila aslil kitabi. Yayi haka ne saboda ya san cewa ɗalibin ilimi mai karatu idan ya karanta littafin nan, saboda daɗin littafin sai ya buƙaci ya samu babban littafin.
To shi yasa bai ƙara mishi komai ba. Idan ka ɗauki babban littafin ka ɗauki wannan, sai ka ga gaba bayan gaba abin da malam ya kawo, abin da wannan ya kawo, abin da ke cikin wancan babban littafin nan. Kun ga amana ta ilimi, bai ƙara malam komai ba. Liya kifa alad dalili, shi kuma ɗalibi zai nemi ya samu wancan littafin ne ba domin komi ba. Liya kifa alad dalil, lokacin da ya karanta wannan zai buƙaci ya samu ainihin littafin Adabuz Zifaf domin ya tsaya akan dalili. Kaga duk dalilan idan ya ce maka abu kaza bai halatta ba shi wannan, to ai ba ya kawo dalili. Amma shi Muhammad Nasiruddin Al-Albani a wancan babban littafin idan ya ce abu kaza bai halatta ba, sai ya kawo maka dalilai, ba dalili ɗaya ba. To ɗalibin ilimi zai nemi wancan babban littafin ne domin ya ga waɗannan dalilan da malam ya kafa akan halacci ko haramcin abin da ya ambata. Ina fatan kun gane. Wa wujuhil istidlal, da kuma buzakun yanda ake kafa hujja, kawo dalilai ko istishhadat, wa ya'rifu rudud, sannan kuma ɗalibi zai fahimci yanda ake mai da al'amura alat shubuhat. Idan aka samu shubuha akan abubuwa guda biyu, yanda ake raddin su, to yana nan a cikin wannan littafin na Adabuz Zifaf. Albani yayi wannan, yayi raddin abubuwa mabambanta, wal abatil, da abubuwan da suke banna ne. A matsayinka na ɗalibin ilimi, in kana so ka nuna wa al'umma abu kaza da ake kuskure, to wani hanya ya kamata ka bi? To idan ka samu wancan babban littafin, malam yayi bayani akai. Ina fatan kun gane ko? Fajazallahu an Sheikh khairal jaza. Allah nake roƙo, in ji shi malam, ya saka ma wannan malam Albani da mafi alkhairin sakamako. Waje alal firdausa mutaqallabahu, ya sanya aljannal firdaus shine makomansa, a shine majuyansa, ko inda zai koma zuwa gare shi, wa maswa kuma da matabbatan shi, ya sa aljanna shine matabbatan shi, mutaqallabahu, inda zai koma daga nan gidan duniya zuwa aljanna, sannan kuma ya tabbata a gidan aljanna din. Malam ya ce wa sammaituhu, na sanya mishi suna, wannan littafin talhisin nan da na yi na Adabuz Zifaf, na sanya mishi suna Mulakhasu Adabi Zifaf min as-sunnati al-mutahhara lil allama al-muhaddith al-faqih al-sheikh Abi Abdurrahman Muhammad Nasiruddin al-Albani. Wa qad alhaqtu bi akhir al-kitab mulhaqan fil huquq az-zawjiyya. Haƙiƙa na riskar a ƙarshen littafin nan, na riskar da waɗansu haƙoƙi na ma'aurata guda biyu. Na zo da wani abu wanda ba shi a cikin wannan littafin na Adabuz Zifaf. Menene ba shi? Sanin haƙoƙin ma'aurata. Jama'a, mata yana da matuƙan muhimmanci su karanta wannan littafin, haka nan su ma maza suna da matuƙan muhimmanci su karanta littafin nan. To idan ka yi wannan littafin, ka fara sanin wani abu na aure, to daga nan sai ka je ka ce a sa maka rana, amma ba fa za a yi auren ba ne, sai kuma ka ƙara sayan wani littafi da ya bayani. Jama'a, kun gane ko? To domin idan kai wannan, za ka fahimci abubuwan, wato za ka gane al'amura mai kyau, za ka gane abubuwa mabambanta game da abin da ya shafi aure, za ka gane ana kwaɓa. Jama'a, kun gane ko? Allah kai mana gudunmuwa. Saboda haka ya kawo waɗannan: ita mace ta san haƙoƙinta akan mijinta, shi miji ya san haƙoƙinsa akan matansa. Wato mu ne a nan fa ba mu ci gaba ba. Na san akwai wuraren da ba su kai mu ba. Wallahi idan mutum zai aure, ba kawai dan ya girma ba ya ce zai yi aure, sai ya shiga makaranta. Akwai ajin baby class, sai ka fara daga wannan, sannan kai naziri, sannan kai firamare, sai ka kai class 6 an koya maka madaran soyayya, yanda za ka zauna tsakaninka da iyalinka. Duk abin da yake kawo rikici ko game da ma'aurata, wallahi rashin sanin waɗannan abubuwan ne, rashin sani. Za a koya maka, hatta za a nuna maka wanda shari'a ya ce ka aura. Jama'a, kun gane? Kuma ita ma macen, yanda kai waɗannan ajujuwan, ita ma sai ta yi.
Sannan za a je masallacin Juma'a a ɗaura muku aure, sannan a baku certificate, eh, an yadda a ku yi aure saboda kun yi makaranta aji 1, aji 2, aji 3, har aji 6. To za ga ba a samu rikici irin yadda muke samu. Amma mu yau sai ga yaro yana adawa da islamiyya, bai san bihin ba. Qul huwallahu, gafata malam, ka buɗo bishi ka ce nuna min suratul qul huwallahu, sai ɗauko maka an bai ta sa ce qul huwallahu. To amma yanzu tunda kawai sha'awa ne, ya sha yogurt, ya je ya ci indomi da kwai, sha'awa ya tashi sai ya ce aure. Ba haka ba ne, ba daidai ba ne jama'a. To wannan shi ke kawowa matsala, shi ke haifar da matsaloli, gafata malam. Sau haka aka mata a ce mun gyara. Mace za a nuna mata yadda ya kamata ya zama da mijinta. Idan kina zaune da mijinki, hatta yanayin dariya shari'a sai da ya nuna maka, ya nuna ma mace yadda za ta yi maka dariya, kai ma da za ka yi mata. Wallahi wani bai yi dariya ba. Wani yanzu idan ba ha ha ha, to yanzu sai ka ba ta tsoro, sai ta ɗauka wani abu ne ya faɗo daga cikin ɗakin ta, sai ta gudu, gafa ta mala. Dariyan soyayya daban yake, za ka ɗan eh mana, kar ka kuskura ka fito da haƙora ga baki ɗaya, sai ka zamo kaman gafiya. Allah ka shirya da to kaga akwai buƙatuwan wannan. Akwai buƙatuwan wannan. Allah kai mana gudunmuwa. Sai ya ce waɗannan hukuk ɗin, haƙoƙin ma'aurata ɗin nan, malam ya cira to su ne min kitabi sahih fiqh sunna, daga littafin sahih fiqh sunna li Sheikh Abi Malik, na babban malami Abu Malik Kamal bin As-Said Salim, shine As-Said Salim, ɗan Said Salim ko, itmaman lil fa'ida, domin a cika maka dai fa'idan da ya kamata a ce a matsayinka na ango mai jiran gado ko shikenan ka fa'idantu da shi. Fallaha arju, Allah ne nake fata, wa as'alu, kuma Allah ne nake roƙo, ay yaktuba lahul qabul, ya sanya ma wannan littafin karbuwa. Gashi Allah ko ya amsa, domin karbuwan ne har ya kawo nan da Kaduna fa, kuma mun sha wahala wajen samun shi. Wa ayyaj'alahu khalisan liwajhihil karim, kuma Allah muke roƙo ya sanya wannan littafin mun yi shi ne saboda shi Allah din. Wa ayyan fa'ani bihi, kuma Allah muke roƙo ya amfanar da ni da wannan littafin, wali walidayya, da iyaye na guda biyu, walil mu'min, da mu'minai gabaki ɗaya, fil hayati, a wannan rayuwa din, wa ba'dal mamat, da bayan mutuwa. Innahu waliyyu zalika, Allah lalle shi majibincin wannan ne, wal qadiru alaikum, mai iko ne akan wannan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Kaduna, Nigeria, Rabi'u Thani, hijira na da shekara 1437. Jama'a, wannan shine gabatarwa da wannan malamin yayi. Amma in Allah madaukin sarki ya kai mu gobe, sai mu tashi tarjamatul Allama al-Albani.